Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV. A yau da yardan Allah za mu kawo mana bayani ne akan yadda za ka yi downloading wato na duk bidiyon da ka gani a Facebook ba tare da ka yi amfani da application ɗin nan na Vidmate ko kuma Facebook Downloader ba. So da yawa za mu ga cewa muna da wayoyi ƙanƙanana, wato ba zai yiwu duk wani application mu iya ɗora su a wayanmu ba. Don haka muna da buƙata dole wasu application ɗin ko muna so mu haƙura da su. To a yau za mu yi bayanin akan wani application da duk wani mai wayan Android yana amfani da shi. To wannan application ɗin wato zai kuma iya taimaka maka, za ka iya amfani da shi. Za ka iya amfani da wannan application ɗin a wurin downloading ɗin wato WhatsApp status da kuma duk wani bidiyo da ka gani a Facebook. To amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna kira gare ku, musamman waɗanda suke wannan ne karon farkon zuwansu wato wannan channel namu na Alwahada Afirka. To da su duba daga ƙasan bidiyon su za su ga wato inda aka rubuta subscribe, wato daga nan kenan inda na yi arrow ɗin nan, gashi an rubuta Alwahada African TV. To daga nan sai su danna mana subscribe. Bayan sun danna mana subscribe, sai su zo nan su danna mana da wato like. Sannan kuma suna iya sharing ɗin shi a Facebook da WhatsApp saboda sauran jama'a su amfana. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A farko dai idan mutum ba shi da Xender, abin da ya kamata ya fara yi, duk da cewa Xender dai na san kowa yana da shi, saboda ta hanyar shi ne za ka iya sharing ɗin bidiyo, hoto da su application sai ta Xender. To amma in case idan mutum ba shi da Xender, to sai ya je wato Play Store na wayansa, wato wannan kenan wanda na yi circle ɗin shi kamar haka. Idan ya je Play Store sai ya shiga. Idan ya shiga daga nan, idan ya shiga Play Store daga nan saman, bari mu ɗan fita saboda mu nuna mutane, daga nan sama inda aka sa searching for apps and games, to sai ka rubuta Xender, sai ka rubuta shi haka kamar haka, Xender, gashi ya fito. Bayan ka rubuta daga nan sama ga app ɗin. To amma da yake ni already ina da app ɗin, saboda haka sai ya rubuta min open daga nan. To amma in case in kai baka da app ɗin, zai rubuta ma install ne. Don haka sai ka yi installing. Bayan ka yi installing sai ka zo ka neme shi daga wajen wayanka, wato daga nan kenan. Idan mun lura ga app ɗin a nan, wato ga shi Xender ɗin. To wannan Xender sai ka shige shi. Bayan ka shiga ya buɗe ma, ga shi kamar haka. Bari mu jira ya buɗe. Ga shi yana buɗewa, sai mu jira shi ya buɗe. Yawwa. To bayan ka shiga ya buɗe ma kamar haka, to daga nan ƙasa za mu ga inda ya rubuta wato social, wato nan kenan inda na zana ɗin nan, to sai ka danna shi. Idan ka danna daga nan za ga an rubuta status. To a nan idan kana son ka yi downloading status ɗin WhatsApp, to wannan ɗin gashi shi farko ya fara bayyana. To ga status ɗin nan duk ga su nan, ga wani nan status ne inda aka ya yi arrow ɗin nan, sai ka danna shi zai ma downloading. Gashi har ya yi downloading ku. Idan kuma wannan ne misali kake so, shi ma sai ka danna shi. Misali ƙila wannan status ɗin ka ga ya burge kake son ka sauke, sai shi ma ka danna shi, zai yi downloading wannan arrow ɗin. Idan kuma a'a Instagram ne kake son ka yi downloading, gashi find video in Instagram, sai ka danna nan. To amma da yake ba shi muke son mu yi bayani ba, muna son mu yi bayani na Facebook, saboda sau da yawa za ga mutane sun ga bidiyo a Facebook, suna so su yi downloading, amma ba su san yadda za su yi su yi downloading ba, kasantuwar ba su da application na downloader ko Vidmate.
Ko kuma a wayansu bai da space da zai ɗauka. To na Facebook za mu yi. To saboda haka idan kana son ka yi downloading na Facebook ne, daidai nan Facebook ɗin, ga inda aka rubuta Facebook, open Facebook. Daga nan ciki za mu ga inda arrow yake ja, to sai inda na yi circle ɗin nan, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai shiga Facebook. Idan ya shiga Facebook, open Facebook ɗin nan gashi, yawwa. In ka danna shi gashi zai open, za ka shiga, zai kai ka Facebook. To dama yana da muhimmanci duk bidiyon da ka gani kake so ka yi downloading, wato duk bidiyon da kake son ka yi downloading, akwai muhimmancin ka riƙe sunan wanda ya sa bidiyon. In ma kana da biro da takarda, ka rubuta sunan wanda ya sa bidiyo ɗin kafin ka yi wato downloading ɗin, ka riƙe sunan shi. Idan kana da sunan shi, sai ka zo nan wajen search. Misali in a channel YouTube ne, channel television ne, ko a'a Hausa Top ne ka ga bidiyon, ko Hausa Television ne, ko a'a Alwahada African TV ne ya sa bidiyon. Misali kamar haka, ka ga bidiyon a Alwahada African TV ne, to sai ka danna shi Alwahada African TV ɗin saboda ya buɗe ma bidiyo ɗin. Ka ga shi ya kawo, ka ga bidiyo da aka ɗora a Alwahadan African TV, ga bidiyo ɗin, ga bidiyo. To misali wannan bidiyon ne ka gani na ƙarshen nan wanda ya burge ka kake son ka yi downloading. Yawwa, gashi nan. Ƙila shi ne ya burge ka kake son ka yi downloading. To gashi nan dai bai nuna arrow ɗin nan da yake nuna alaman za ka yi downloading ba. To ya za ka yi kenan? To sai ka zo nan wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku. Yawwa. Idan ka zo ɗigo-ɗigon nan guda uku da na yi circle, sai ka danna shi. In ka yi danna daga ƙasa can ƙarshe, za ka ga inda aka sa copy link. Sai ka danna shi haka. To ka yi copy link kenan. To yanzu abin da za ka yi, sai ka fita. Ka fita ka koma can baya, ka yi ta komawa can baya, ka yi ta komawa can baya har sai ka dawo Xender ɗin. Gashi ya mun tsallake. Afuwan, bari mu ɗan bashi ya ƙara buɗewa, sai ka dawo Xender ɗin. Eh. Ko da ya haka sai ka sake shiga social ɗin, sai ka zo Facebook ɗin. To tun na yanzu ka samo link ɗin a Facebook, sai ka zo nan inda aka rubuta paste and download. To daga nan ka ga paste Facebook link, sai ka danna shi haka. In ka danna zai rubuta paste daga sama, sai ka yi haka. To in kai haka ka yi pasting ɗin shi, sai ka zo paste and download, sai ka danna shi. To sai ka jira, zai fara neman link ɗin. Gashi yana ya sa analyzing link, sai ka jira shi. Yanzu gashi bidiyon ya yi downloading ɗin. Muna iya ganin ga bidiyon kamar haka. Gashi ya yi downloading. To yanzu abin da za ka yi, sai ka fita daga shi wato Xender ɗin, sai ka zo file manager ɗinka, wato nan kenan. Idan ka duba za ka ga, sai ka shiga. Idan ka shiga file manager, sai ka duba wajen download, ga bidiyon nan. Kun gan shi nan, gashi. Ga bidiyo ɗin. To, ka gani?
Albishirin ku 'yan uwa, Alwahada ta zo da cigaba, maganin su masu
To gashi nan bidiyo ɗin ya yi downloading har ma na saurara. To saboda kada bidiyon ya yi tsawo, a nan za mu taƙaita, sai a insha Allahu bidiyo na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. In dai wannan ne farkon zuwan ku channel ɗin nan, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku shirye-shiryenmu da